Shin ka taɓa aikata sirrin Suratul Waƙi'a wanda za ka dinga samun kuɗaɗe suna shigo maka a kullum? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. ‘Yan uwa, barkanku da kasancewa da mu a wannan gida namu wanda muke kawo muku fa'idodi na sirrikan addu'a domin taimakon al'umma. To a yau ga mu ɗauke da sirrin Suratul Waƙi'a wanda ya kasance yana fama da matsaltsalu na kuɗi, ko kuma wanda yake so ya samu jari, ko kuma wanda ya kasance yana juya kuɗi amma baya ganin nasararsu, ma'ana baya ganin suna taruwan masa, ko kuma wanda bashi ya yi masa yawa a harkar kasuwancinsa, ko kuma wanda yake so ya samu shahara, ya samu ɗaukaka da farin jinin jama'a, jama'a su kewaye ka suna siyan kayanka. Wannan sirri mace za ta aikata, haka namiji shi ma zai aikata shi, wanda duk yake neman ɗaukaka, kuma ko da ka gwada ayyuka kala-kala amma baka samu nasara ba, to ka jarraba wannan sirri na Suratul Waƙi'a. Amma kar ka manta da yin subscribe, sannan kai liking ɗin wannan bidiyo idan yanzu ne farkon zuwanka wannan gida mai albarka. Kai share ga 'yan uwanka da abokai domin su ma su gani su amfana. To yadda ake aikata wannan sirri za mu yi muku bayani. Da farko ana ɗaukar wannan aiki ne na tsawon kwana 7, amma wannan aiki ana yin sa ne ranar Asabar da daddare, ranar Asabar bayan sallar isha ko kuma ƙarfe 9 na dare, daga dai bayan sallar isha ake fara wannan aiki. Da farko abin da za ka fara yi shine, bayan ka yi alwala, bayan ka zauna ka kalli alƙibla, za ka karanta Alhamdulillahi ya Razzaq, Alhamdulillahi ya Razzaƙu, ko kuma Alhamdulillahi ya Razzaq. Za ka karanta ƙafa 21. Bayan ka gama karantawa, sai ka yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, salati sai ka yi ƙafa 21. Za ka yi salatin Annabi, kowace siga ka samu za ka iya yi. Sai ka yi ƙafa 21. Bayan nan kuma sai ka karanta ya Razzaƙu, ya Razzaƙu, ka karanta ta ƙafa 101. Bayan nan ka kammala, sai ka karanta Suratul Waƙi'a ƙafa ɗaya. Bayan ka gama karanta Suratul Waƙi'a, za ka roƙi Allah dukkanin buƙatun da kake da su, ma'ana niyyar da kai idan ta neman kuɗi ne ko samun jari da sauransu, to sai ka yi addu'a sai ka shafa. To kullum za ka dinga yin wannan aiki tsawon kwana 7. Duk mutumin da ya kasance ya yi wannan aikin tsawon kwana 7 zai ga canji a rayuwarka. Za ka ga abubuwa na mamaki na buɗe-buɗe daga taskokin Ubangiji. To ‘yan uwa, kar ku manta dai da yin share ɗin wannan. Sannan kuma masu buƙatar magungunanmu na ƙarfin maza, maganin sanyi, matsalolin shaiɗanu, za ku iya kiran mu a lambar waya 081 20 44 72 96. Za ku iya kiran mu kai tsaye ko ku yi mana magana ta WhatsApp ko ƙarin bayani akan wani abu da ba a gane ba. Wannan sirri yana da matuƙar ƙarfi. Mutane da yawa sun aikata wannan sirri kuma sun samu biyan buƙata. ‘Yan uwa, da wannan muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.